Domin ka ƙara samun hasken zuciya, ka ƙara samun ƙarfin imani, saboda Annabi ya ce sallama likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullahi. Annabi ya ce kowane abu yana da abin da ake goge shi da shi ya ƙara kyau. To abin da ake goge zuciya da shi shine zikirin Allah. A yawaita zikiri, kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallama. In so samu ne aƙalla ko baka yi da yawa ba, kai kafa 1000, ko da ba ka da sarari sosai, kada ka sa kafa 1000 a kowace rana na zikiri. Domin da wannan zikirin ne Allah zai ƙara haskaka zuciyanka, zai ƙara haskaka zuciyanki. Kuma sannan da zikirin ne Allah zai maka gafaran zunubanka, Allah zai miki gafaran zunubanki. Domin zikiri ƙwara ɗaya, Annabi ya ce da kafiri zai kafirci a rayuwar shi na shekara 100, a ƙarshen rayuwar shi ya faɗi kalmar shahada guda ɗaya ya musulunta, to gaba ɗayan laifukan nan da yi na shekara 100 Allah ya gafarta mishi gaba ɗayan zunuban nashi. Ya mazo a tarihi a cikin littafin da ake ce ma Nuz Hatul Majalisi wa Muntahabun Nafa'isi, a babin falalan zikiri. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum yana bautan sa, ina bautan ɗan maraƙi. Da yake so an ba tsawon shekaru, wannan mutumin ba Yahude ne, ma'ana bani Isra'ila ne, shekara 400 ya samu yana bauta masa. Shekaru 400 ba abin da ke yi sai kafirci, yana bautan ɗan maraƙi. Annabi Musa ya same shi alayhi salam, ce ka zo ka musulunta. Ya ce ya za a yi in ƙarar da shekaruna a addinin da nake kai, kai ka zo ka ce in bar wannan addinin in biyo addinin ka na yanzu, wanda shekaruna da suka wuce na san ba zan ƙara maimaita kamansu ba. Yau a bautan ɗan maraƙin nan kaɗai yana da shekara 400. Annabi Musa alaihi salam ya ce ka daure ka faɗi kalmar shahada, in ka faɗa zan maka shaida a wajen Allah ka musulunta kuma ka karanta kalmar shahada. Wannan dai da kamar ba zai yadda ba. Daga baya dai Annabi Musa alaihi salam ya sa'a ya karanta, ya ce menene musuluncin naka? Ya ce ka ce la ilaha illallah. Ya faɗa ya ce la ilaha illallah, ya ce Musa Rasulullahi. Kaji fa ba fa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama irin namu ba. A nasu zamanin la ilaha illallah Musa Rasulullahi. Abin mamaki, yana faɗin kalmar nan bai ƙara awa ɗaya ba ya rasu. Allah azza wa jalla sai ya turo mala'ika Jibril alayhi salam, ya ce zo wajen Annabi Musa alayhi salam ya mishi bayani, ya mishi bishara akan wannan mutumi Allah ya gafarta mishi har ma ya bashi aljanna da kalmar shahada guda ɗaya. Ko sallah bai fara ba mutuwan shi ta zo. To yaya kuma kai in ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam, yaya kake gani?
Sunanta kalimatu shahadati.